Farko dai, alhamdulillah, muna ma Allah godiya, mun yi abin da ba taɓa yi a duniya ba. An saci yara sama da 300 kuma muka an so su cikin sati guda, wanda ya kamata shiga cikin Guinness Book of Records. Ba a taɓa yi ba a duniya a sace mutum 100 ma a an so cikin sati guda. To mu sama 300 muka an so su ba tare da ya ɓace ba, ba tare da an kashe wani ba, ba tare da an jikita wani ba. Dalili kuwa, mun fahimci cewa ga musabbabin da ya sa aka ɗauki yaran, sai muka yi maganin matsalai, muka gano suwa suka ɗauke su, muka bi su cikin hikima. Bari in gama ko da yaran Chibok da aka ɗauka, da ai matakan da muka ɗauka a Katsina da an ɗauko su. Ai da ɗan gari yake cin gari. Duk inda kaga an kawo maka hari, da wanda ke kusa da kai. Haka abin da ya faru a Kankara kenan. Yaran garin ne da ke ganin cewa ana masu ba daidai ba, wanda suna makwabtaka da wannan makaranta, kuma da suka taho da niyyar sata, ai ba sun zo da niyyar sata 300 da wani abu ba. Sun zo da niyyar su ɗauki mutum 20, 10 kamar da suka saba, sai suka ga garaɓasa, suka tattara suka tai da su. Da muka gano haka, sai muka bi matakai na hikima, na lallashi, na ban magana, na kuma nuna cewa eh, abin da ya kamata a yi a yi. Ko dabba ta san adalci kuma ta san zalunci, bare ɗan adam. So ita abin irin wannan ba wahala ke gare shi ba. Abin da yake buƙata ai tsakanin da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ansa yadda za mu zauna lahiya. Ya ce, "Unsur akhuka zaliman aw mazluman." Ka taimaki dan uwanka zalimi da wanda ake zalunta. Azzalimi ka hana shi zalunci, wanda ake zalunta ka bi mashi haƙƙin shi. Very simple. Allah ya haramta zalunci. To mataki na farko dai shine na ƙoƙarin gane suwa suka ɗauke su, me yasa aka ɗauke su, da kuma yin maganin abin da sa aka ɗauke su. Na ɗaya dai, wanda suka ɗauke su nuna ana zalunta su, Fulanin nan, ana hana zuwa kasuwa, 'yan sa kai na kashe su, ana musu abubuwan da bai dace ba. Wanda kuma muka bincika muka gane gaskiya ne, muka zauna da iyayensu, muka ce to ga matakan da ya kamata mu ɗauka wanda za mu tsare muku haƙƙinku. Suka ce to su da muddin aka tsare musu haƙƙinsu, hankali ya kwanta. Kuma suka ce muddin muka ba su assurance ba za a ƙara cutar da su ba, za su yarda. Muka yarjejeniya ta amana, wanda yasa suka ce ga inda za a je a ɗauki yaran, suka kawo mana su. Bayan wannan ma sai da suka yi mana tukuici da yaro da mutane 176 wanda sun kidnapping ɗinsu da wurare daban-daban. Suka ce to tunda dai adalci ake so a yi, to waɗannan ma da suka sata ga su nan sun ba da ba tare da an ba su. Wato abin da ke su malam mutane su gane, mu buɗe ƙirjinmu, mu yi tsakani da Allah. Shi Allah shi zai taimake mu. Amma muddin aka mai da harkar tsaro harkar samun kuɗi, harkar a yi cuku-cuku, a yi cuwa-cuwa, ai ba ta ƙarewa. Abin da za ka lura, rayuwa guda in ka cece ta, to kamar ka ceci rayuwar al'umma duka. Haka in kai sillar salwantar da rayuwa, kamar ka salwantar da al'umma. Ko ba iyakata kenan ba. Amma maganar kuɗi, wa aka ba, wa ya ba da, kuma wa aka kai mawa? 'Ya'yan da suka ansu waɗannan yaran suna nan da ransu, za su ga wannan interview. Iyayen suna nan da ransu a Kankara, za su gani. Ai da mun ba da kuɗi da ba ɗauka yaran ba. Me yasa kidnapping ya ci gaba da ci gaba? Ai saboda ana ba da kuɗi. Amma abin da ake so, in aka yi kidnapping, ka gano me yasa aka yi kidnapping ɗin. Yaro 344, nawa za ka ba da? Me yasa da aka riƙa ba da kuɗi ana na Chibok da Dapchi yanzu ba gama ba? Saboda an incentivizing crime. Abin da ake yi, idan aka samu matsala sai a gano meye musabbabin, sai a maganin musabbabin. Da kai aka saka huta. Amma mun mai da komai da an ɗauki mutum sai a fara cewa nawa za a ba da. Ina fata ka gane. Wannan shi ke kawo matsalar ta ci gaba. Ba nawa za a ba da ba, me yasa aka ɗauke shi? Me za a yi maganin kada a ɗauke wani? Amma muddin aka ɗauke ka yau na biya, gobe sai an ɗauke ka. Jibi wancan za a ɗauka. Shi yasa aka mai da mutane talakawa. An shi yasa mu policy ɗinmu ba magana ba da kuɗi ba ce. Kuma wanda shi an ba da kuɗi, wa aka ba? Shi yasa ce maka ni ne chairman aka anso yaran. To ka gani? Ko ba aikata kenan ba?